Alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels. 'Yar Dandi ce, kashi na 28. Gaskiya dai ya sani, inda a ce normal normal ne, to da yanzu fa yana yin sallah ne, ko kuma yana bacci zuwa ƙarfe 2 sai ya tashi ya kama yin sallansa. Amma yau gashi nan ya zama kamar ba shi ba, kai ka ce mutum mutumi ne, duk ya biya su kurkuce, lokaci kankani ya zama kamar wani gunki. Alhassan dai bai daddara ba, ya ƙaraso bakin bed ɗin ya zuba wa Abilal ido, har wata rama ya yi a wannan 'yan awannin. Launin idanuwansa suka rikide zuwa kalar ja, amma ba kuma jajawur ba. "Friend, dan Allah ka gaya min me ke damun ka ne, ka sa na damuwa wallahi." Alhassan yayi maganar, kai daga ji ka san da gaske yana cikin damuwa ne, fiye da wadda ma ya faɗi da bakin nashi. Abilal ya yi shiru kawai, a wannan karan ma yana jinsa. Kansa ya yi masa nauyi, azabar ciwo kawai yake masa kamar zai faɗo ƙasa. Amma duk da haka tunanin yarinyar da tsananta sun gaza barin zuciyar shi. Gabaki ɗaya fa Alhassan ya shiga damuwa. Ya ƙarasa ya zauna a gefen bed ɗin. Ƙwayar idon shi ta gaza ko da ƙyaftawa ne daga kan fuskar Abilal ɗin, wadda ta ɗan tasa ma. Sai yanzu Alhassan ɗin ya kula da hakan, wato fuskar shi ta ɗan kumbura. "Dan Allah ka gaya min me ke damun ka, please." Alhassan ɗin yayi magana, still dai cikin damuwa yake, kamar wanda uwansa da ubansa suka amsa kira. Maganan da Alhassan ke masa a saman kai ba ƙaramin ƙara masa ciwo yake yi ba, don haka ya lamshe idanuwansa da ya gaza lamshe su tuntuni, saboda bai so ya hasko surar Hilwa. Aiko yana lamshe ƙwayar idon nasa ta ƙara faɗo masa. Gizo-gizon idanuwansa a gigice ya buɗe idanuwan nasa kamar wanda fatalwa ta masa gizo, yana sauke nauyin ajiyar zuciya. Ita kanta ajiyar zuciya in zai sauke ta, to da isa da izza take fitowa, kai ka ce shi ɗin sarki ne dan ya fi ƙarfin ɗan sarki. Alhassan ya kai hannu yana ƙoƙarin cire Abilal hannun da ya rufe fuskan shi da shi. Aiko Abilal ya ƙwace hannun a razane, dan gani yake yi kamar Hilwa ce ta taɓa shi da hannunta mara tsarki. A razane ya juyo da ƙwayar idanuwan shi ya kalli Alhassan ɗin, wanda ya firgita saboda yadda Abilal ya razana da ya taɓa masa hannun. Buɗe baki Alhassan ya da niyyar yayi magana. Abilal ya dakatar da shi da yatsun hannunsa guda biyu na hannunsa na hagu. A yadda kawai ya ɗago wa Alhassan ɗin yatsun guda biyu, ya san bai son ya ƙara magana ne, kuma in ya ƙara maganar ma ya san za su samu matsala. Don haka ya ja bakinsa ya yi shiru kawai, ya miƙe ya faɗa bathroom ɗin ɗakin ya ɗauro alwala. Ya fito ya isa ga abin sallah, ya hau na filfilin nema wa abokinsa sassaucin abin da ke damunsa. Zuwa yanzu Alhassan fa ya fara tunanin ƙila ko jinnu ne ke kan Abilal ɗin za su bayyana kansu. Dama ya jima yana tunanin anya ko ba aljana bace ta aure Abilal, ashe kuwa hakan ne. Aljanar ce, tun da gashi nan yau za ta bayyana kanta, a cewar Alhassan da ke ta jero na filfili da kuma zancen zuci. Da ya kai raka'a biyu ya yi sallama ya yi addu'o'insa, kana ya miƙe ya nufa inda Abilal ɗin yake, ya ga ya bar shi yanda ya bar shi haka nan har zuwa yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke, shi ma ya ƙarasa side drawer ya ɗauki wata wayar shi ƙirar iPhone mai kyau. Ita an yi ta ne don jin abubuwa, shi kuma Alhassan ya maida ta don jin karatun Alƙur'ani mai girma. Ya kunna ta ya saka karatun Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqara. Nan da nan ƙira'ar Ahmad Suleiman ta fara tashi cikin daddaɗan sautin muryarsa ta karaɗe kaf ɗakin. Alhassan ya saita volume ɗin karatun Alƙur'anin daidai, kana ya mayar da wayar ya ajiye ta a inda ya ɗauke ta. Still dai tana karatun Alƙur'anin, wani irin sanyi Abilal ya fara ji yana sauka a duk sassan jikinsa sanadiyar karatun Alƙur'anin. Sai da ya lumshe idanuwansa yana mai bin karatun a zuciyarsa. Alhassan ya juya ya koma kan daddumarsa ya ci gaba da nafilfilinsa. Zuciyarsa cike da tsoro kada dai iskar da ke kan nasa ce ta tashi saboda karatun Alƙur'anin da ya sa. A tunanin shi in iskar da ke kan Abilal ɗin ta tashi, zai fige shi ne ya yi sama sama da shi, ya kuma danƙara shi da ƙasa, don ya san aljanu ƙarfi gare su. Don haka Alhassan da ya kai raka'a biyu ya yi sallama sai ya juyo ya kalli Abilal, sai kuma ya gan shi yadda ya bar shi dai, still dai ƙwayar idon shi a rufe take gam. Alhassan sai ya juya ya ci gaba da sallar shi. A haka har asubahi ta shigo, dukkaninsu ba su yi bacci ba. A ɓangaren Abilal sai bai jin daɗin jikinsa, ji yake kamar zazzaɓi ne ma ke neman rufe sa. Tunanin yarinyar nan fa ya haifar masa ne, tunanin yarinyar nan ne ya haifar masa da hakan. Gashi ya gaza ma daina tunanin nata. Jefi jefi sai aikin saukar ajiyar zuciya kawai yake kamar ɗan damben da ya ci duka kuma ya faɗi wasa. Jin ana kiran sallar shiga masallaci, sallar asuba ne, yasa Alhassan ɗin dakatawa daga nafilfilin da yake yi. Nan yayi addu'o'i ya shafa, ya miƙe da kanta a hannun shi. Yana istighfari ya nufo inda Abilal ke kwance jiya yau.
Daga dukkanin alamu bai ma san an kira sallar asubahin ba. Har zuwa lokacin idanuwansa a rufe suke, sai aikin sauke ajiyan zuciya kawai yake yi. Ƙurar Alhassan ɗin ya ƙure shi da ido, nan take ya gano jikin shi na ɗan karkarwa alamar zazzaɓi. "Subhanallahi," cewar Alhassan ɗin, ya ƙarasa da hannun shi ya shafi goshin Abilal. Nan take ya ji shi ya ɗauki zafi raurau kamar an hura wuta. Aiko da hanzari ya kashe AC ɗin da ke cikin ɗakin, ya dawo kan gadon ya zauna a gefen gadon haɗi da tambayarsa, "Zazzaɓi ne ke damun ka ko? Ka tashi ka daure ka yi sallah ka sha magani, please," ya ƙarasa maganar muryarsa cike da rauni haɗi kuma da damuwa. Abilal ya sauke ajiyar zuciya kawai yana sauraron mai Alhassan ɗin ke cewa. Dama shi ma yana so ya tashi ko don ya yi sallar asubahi, duk da bai ji kiran sallar ba, amma dai jikinsa na basa lokacin ta ya karatu. A hankali ya yunkura ya tashi zaune haɗi da buɗe ƙwayar idanuwan shi tar akan hannayensa da ke zaune bisa cinyoyinsa. Ji yayi kaf jikinsa ya masa nauyi, musamman ma kanshi da yake jin sa kamar zai faɗo ƙasa ya tarwatse. Idanuwansa suka masa kamar an sa masa danƙararren dutse, wato dai sun masa nauyi. Alhassan ya zuba masa ido, tabbas akwai abin da ya faru da abokinsa gagarumi, domin kuwa bai taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba. Ba ciwo yake ba, baka isa in ba ciwo ko ciwo yake yi baka isa ka gane ba saboda tsabar dauriyarsa. Amma a wannan lokacin kuma lokaci kankani duk ya biya susuce ya rasa gane kansa. "Bari in taimaka maka ka tashi, friend," yayi magana yana ƙoƙarin taimaka a Bilal ɗin da ke yunƙurin tashi tsaye. Dakatar da shi Abilal yayi, Alhassan ya dakatar haɗi da zuba masa ido kawai. Ya yunkura ya tashi jiki babu laka. Sai tangal-tangal yake yi kai ka ce faɗuwa zai yi. Wanda bai san shi ba ai sai ya sha ma ko ciwo ya sha, wato dai kamar yayi jinya irin sati biyun nan haka. Duk fa ya biya saki daga jiya zuwa yau. Slippers ɗin Alhassan ɗin ya saka, a hankali ya fara takawa har ya iso bathroom ɗin ɗakin ya yi tsarki. Ya ɗauro alwala ya fito da ƙyar. A hankali yake taka ƙafafuwansa yana fitowa Alhassan ɗin ya faɗa toilet ɗin, shi ma ba jimawa ya fito. Bai ga Bilal a ɗakin ba, hakan ya bashi tabbacin ya fita ne domin zuwa masallaci. Duk da kuwa bai san inda masallacin yake ba, amma ai masallaci baya taɓa ɓoyuwa. Zuwa lokacin an tada raka'ar farko ta sallan asubahin. Ficewa shi ma ya da slippers a kafan shi ya nufi masallacin da ke kusa da gidan shi, dama ba su da nisa da masallacin. Yana shiga ya ga mutuminsa a sahun farko. Ƙarasawa ya bi sahun baya aka ci gaba da sallah da shi, amma ya rasa raka'ar farko. Dole sai in an idar shi kuma sai kar ya yi sallama ya tashi ya kawo wanda ya rasa ɗin. Suna idar da sallan ne ko addu'a bai yi ba saboda azabar sanyi da yake ji ya miƙe, yana ganin hanya na haɗon masa biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu, haka dai ya samu ya fice daga masallacin, sai ambatan sunayen Allah kawai yake yi. Ya koma gidan Alhassan ɗin. A bedroom ya yada zango a daddafe da ya lulluɓa da bargon da ke kan gadon, still dai sai rawar sanyi yake yi yayin da haƙoransa ke haɗewa da junansu. Sam shi ba mai yawan ciwo ba ne ba, zan iya cewa fa kaf yayi kafin ma yayi ciwo da wuya, don haka shi da kanshi yayi mamakin rikicewar jikin nasa. A haka Alhassan ya dawo ya same sa, dama Allah Allah ya rinƙa yi ya idar saboda ya zo ya ga a wani hali yake ciki. Cikin hanzari ya ƙaraso bed ɗin ya zauna ya zuba masa ido ta cikin bargon da ya still jikinsa yana gani sai karkarwa yake yi saboda tsabar zazzaɓi. A hankali Alhassan ɗin ya zama bargon daga kansa yana faɗin, "Subhanallahi friend, zazzaɓi ne fa mai zafi haka ya kama ka. Please ka daure ka tashi mu je asibiti dan Allah." Alhassan ɗin ya ƙara sai maganan a firgice saboda zafin zazzaɓin jikin Abilal ɗin da ya dake shi tun kafin ma ya kai ga kai hannunsa jikinsa. Da sauri ya maida hannun nasa baya saboda zafin zazzaɓin jikinsa ya yi yawa. Abilal ya yi saurin jan bargo inda Alhassan ɗin ya yaye masa ya ƙara lulluɓe kansa yana jin wani irin azababben sanyi. Inda zai samu ma a ƙara masa wani bargunan guda uku to fa so yake yi. Sai yanzu Abilal ya fara tunanin anya ko Hilwa ba aljana bace ba ko kuma mayya masu lashe ma mutum kuruwa, domin kuwa silar fa ganinta ne ya haifar masa da wannan mummunan yanayin a jikinsa. Alhassan da duk ya biya damu best friend ɗinsa babu lafiya sai cewa yake yi, "Ka tashi mu je asibiti please." Abilal ko yayi banza da shi domin kuwa bai jin ma zai iya tashi, vitamin A ɗinsa ya fara sauka fa. To masu sauraro, a nan zan dakata ta karanta muku wannan littafin, mu haɗu a kashi na 29.